Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, a taskar nan tamu mai albarka, wato taskar littattafan Hausa. Tare da ni taku ‘yar baba. Muna nan dai a cikin littafin nan namu mai albarka, wato Ɗan Acaɓa. A yanzu za mu tashi a cikin shafi na 5, kashi na 5. Saboda haka a biyo ni. Kar ku manta da yi mana subscribe domin ci gabanmu, sannan kuma ku danna ƙaraurawa don tabbatar da mun sa muku sabon saƙo. Insha Allahu ku kasance tare da ni kamar kullum, taku ‘yar baba. Bari mu bi Maryam domin jin yadda ta kaya da Alhaji Tambari a haɗuwansu hotel. Cike da duniyanci, Maryam ta tashi daga inda take ta fara ɓalle ma Alhaji Tambari botirin riga ba tare da ta ba shi amsar tambayar da yi mata ba. Ya saki murmushin jin daɗi yana mai sunsunar ƙamshin turaren gashinta. Bayan ta cire mashi rigar, ta kama zariyar wandonsa ta sance, daga shi sai gajeren wando ta bar shi. Nipples ɗin shi ta matsa ta ce, "A yi wanka ko kuwa?" Gida ya ɗaga mata, ta ja shi zuwa toilet ta cika bawon wanka kafin ta yi ƙasa da wandonsa. Murɗeɗiyar wutsiyarsa mai ɗauke da kai mai rauni ta bayyana. Maryam ta haɗiye yawu gami da lasar baki, sam ta kasa haɗa maitarta har sai da ta kai hannu ta shafi kan kaciyar. Wani yam Alhaji Tambari ya ji. A nan take wasu ruwa masu yauƙi suka ɗiga daga kan kaciyar. Maryam ta duƙa tare da kamo wutsiyar, har yawu ke mata dalala wajen ƙoƙarin saka ta a baki. Tamkar ta samu alawa haka ta fara tsotsar lollipop ɗin Alhaji, wanda tuni liquid seminal ɗinsa yake ta tsiyaya. 'Yan matasan 'yan biyunsa na ƙasan wutsiyar ta fara matsawa, tuni suka fara ɗaukar caji, ruwan madara na cika su. Maryam ta miƙe tare da jan hannun Alhaji Tambari, wanda ya dawo tamkar yaron goye sai da ta yi da shi. Cikin ruwan ta saka shi kafin ita ma ta yi cilli da kayanta. Manyan breast ɗinta suka wani bugi juna suka watse. Alhaji Tambari ya yi saurin tafkarsu yana matsawa, ita kuwa tana lugugwice sa. Sun yi wanka gami da romancing kafin su zo fitowa bed. Filo ta ɗora ƙarƙashin bayanta sannan ta kwanta. Alhaji Tambari ya yi mata rumfa kafin ya jawo erection ɗinsa ya daidaita cikin jikin Maryam. Ta ja numfashi haɗi da cije leɓe tana tanɗarsa. Wani tsut ta ji lokacin da ya shige ta. Ta yi saurin yin zillo tare da turo mashi gabanta, wanda ya baiwa wutsiyar Alhaji Tambari damar taɓo albasar Maryam. Ta kuwa saki ƙara kafin ta ɗora dukkan hannuwanta kan ƙugunsa ta danne da ƙarfi suka haɗe cikin juna. Bakinta ya lalubo sannan ya fara having sex da ita. Kamar minti 10 ya sake canza mata position. Ita kuwa sai wani buɗar baki take, "Zo ki hau bisa na baby, ki yi min da kyau har na yi kukan daɗi. In kin min haka zan baki kyauta mai tsoka," cewar Alhaji Tambari yana mai kwantawa samɓal. Jin haka Maryam ta fara daidaita rawanin burarsa a cikin jikinta mai rawani. Ita kuma za ki ga tana da kauri amma tsakiyarta ɗan kantare. Kanta ya naɗe gwaɓi, tana yawan ɗigar da ruwa. Kuma mai ita yana son mace suna having sex da ta ɗan turo mashi gaban yana sama tana sama, shi kuma yana dannawa tana turo mishi. Yana son a ringa matse shi can ciki sosai domin shi suna da daɗin harka. Saman kanta kan rawanin inda ɗanyen kan yake yana da ja, kuma irin su ne in suna sex suke taɓo ko'ina na mace. Sannan shi namiji mai rawani yana da cika mace, don da wuya mace komin girmanta komai ƙanƙantarta ya shiga bata cika ba, don shi in yana cikin mace azzakarin shi tana ƙara buɗewa ne, tana bunƙasa saboda tana da tarin wasu jijiyoyin sirri a cikinta.
Tamkar wasu sabbin aure, haka suka mori junansu sosai kafin su zube sai barci. Washe gari kiran Farida ya tashe ta daga barci, ta ja tsoki kafin ta ɗaga cikin muryar dishashiya ta ce, "Ya dai 'yan mata?" Farida ce, "Ke yar iska, ki dai zo makaranta yanzu, Miss Salis ya shaida mana zai yi exam." Da sauri Maryam ta tashi zaune, sai yanzu ta lura ita ɗaya ce, Alhaji Tambari ya fita. Farar takardar da ya danne da rafofin dunkulen kuɗi ta ɗauka. "In kin tashi ki yi wanka, akwai kaya cikin durowa ki saka. In kina buƙatar abinci ki yi oda, key ɗinki tafi da shi, zan zo na karɓa. Na gode sosai da liquid daɗi, kin shayar da ni zuma. Ga lamba ta nan, in kin samu lokaci ki kira ni. Alhajin Mai." Wani murmushi ya suɓuce mata bayan ta gama karanta saƙon kafin ta shiga ta yi wanka. A yadda ta lura, ɗakin zaman Alhaji Tambari yake. Ta buɗe durowa ta saka doguwar riga ta kanti, sannan ta kwashe kuɗin wanda ya kai 100,000 ta zuba a jaka, ta fito ta rufe ɗakin kafin ta fito bakin hanya ta tare a daidaita sahu. Bari mu leƙa Maryam don mu ji ya akai. Tuni ɗalibai sun shiga aji, wanda kuma ba su da course suna waje suna shan iska. Farida ta tarbi Maryam kafin ta ce, "Shagali duniya ta yi miki daɗi har da kwana da ƙato." Maryam ta ce, "Kin san kuwa nawa ya bani?" Farida ta ce, "A'a." Ta ce, 100,000. Ta waro ido tare da yin ihu ta rungume Maryam, sai kuma ta ɓata fuska ta ce, "Ni kuwa duka duka 20,000 ya bani, kuma har da sakin nasa na yi." Maryam ta ce, "To ina laifi? Ni fa duk ya ƙwaƙule ni, sam bai bari muka rumtsa ba. Yanzu haka sai na ƙara gasa kaina. Ke ma inda kin yarda kun yi sex ɗin har 1 million zai iya baki." Farida ta taɓe baki ta ce, "Allah kiyaye, na fi son budurci na akan kuɗi. To yanzu ya za a yi da kuɗin wajen ki, nawa za ki bani?" Har Maryam ta buɗe baki za ta yi magana sai Kasira. Duk suka ɓata rai, ita kuwa gaishe su ta yi kafin ta ce, "Me na yi muku kuke fushi da ni? In ma saboda lesbian ne, ai biyan ku zan yi." Suka ja tsoki kafin su bar ta nan tsaye. Sai da ta cije leɓe tana jin zafin abun, amma ya za ta yi? Sosai take a buƙace tamkar ta yi ihu, haka take ji kamar kazar da ƙwai ya fashe ma a ciki, aka ta fara tafiya sukuku. Miss Salis wanda ke bayan ta ce, "Sira." Ta tsaya tana kallon shi da idonta da suka ciko da hawaye. "Lafiya? Me ke damun ki na ga kina kuka?" Ta girgiza kai kafin ta yi tafiyar ta zuwa aji. Mr. Salis ya shiga ya fara rubuta jarabawa, duk kowa na ta yi amma ban da Sira, wacce ta tsaya kallon Farida sosai take jin wani mugun sha'awarta. Ji take in yau bata samu Farida akan gadonta ba, mutuwa za ta yi. Mr. Salis wanda ya lura da haka ya kira sunan Farida tare ya fito ta da hannu, ta je gunsa ta miƙe. "Miye kika masira ɗazu na ga ku tsaye, sai kuma kuka bar ta nan tarar tana kuka, yanzu kuma ta kasa yin komai, ke ta kawai take kallo." Farida ta kalli Sira wacce tun hankalinta ke kansu. Mr. Sale ya cigaba da cewa, ina faɗa kuka yi, in faɗa kuka yi ku shirya please, sannan na yi maki alƙawarin baki note kullum in na yi exam muddin kika sa min ita farin ciki. Farida ta washe baki, daman ba wani gane course ɗin nasu take ba, ta ce, "Insha Allah malam, na gode." Sai kuma ta zo gun Sira ta yi mata magana a kunne, "Ki haƙuri kin ji mijina, daga yau ni taki ce." Sira ta kasa ɓoye farin cikinta har sai da ta runguma Farida kafin ta fara yin rubutu a takardar jarabawar ta hankali kwance. Bayan sun tashi daga makaranta, Farida da Sira suka wuce gidansu, ita kuwa Maryam Alhaji Tambari ya yi inviting ɗin cin abinci a wata restaurant bayan ta kira shi a waya. Maryam Forbes zaune suke suna cin abinci ita da Alhaji, jefi jefi suna ɗan taɓa hira. "Zan so ki tsaya gare ni kawai, kar ki sake kula wani namiji, ni zan rinƙa kula da ke duk abin da ke so, kuma kar ki shakkar tambaya ta." Cewar Alhaji Tambari yana mai kai kofin lemu bakin shi cike da jin daɗi. Maryam ta ce, "Baka da matsala, zan yi duk abin da ka ce muddin ka cika alkawari kana bani komai." Ya murmusa ya ce, "Kar ki ji komai, in dai wannan ne, mu je na gwada maki wani abu." Suka miƙe bayan ya biya kuɗin ya ja ta motarsa. Wani dan ƙareren gida ya kai ta dan madaidaici. Bayan sun fito daga mota ya ce, "Kin ga wannan gidan? Na mallaka miki shi duka, sai dai kar ki yi kuskuren yi min kishiya. Sannan in sha'a da zarar na dawo daga Turai zan siya miki mota daidai ke." Wani uban ihu Maryam ta yi kafin ta faɗa jikin shi tana kissing nasa ta ko'ina. Alhaji ya riƙe ta gam sannan ya mata raɗa a kunne, "Mu je ki baiwa Gimbiya abincinta, tun bayan mun rabu da ke Bata bar ni zama ba, sai zullo take min. Maryam tana yar dariya ta dube shi cikin ido ce, "Kai haba." Ya kashe ido ɗaya ce, "Allah kuwa sai daɗi nake cikin mutane." Suka yi dariya kafin su nufi hanyar da za ta kai su ɗakin gidan. To, bari mu leƙa su Sira don mu ga wace wainar take tuyawa a gidan. A ɓangaren Sira kuwa, ba su tsaya kiran mami ba, kawai a daidaita suka hau zuwa gidansu. A falo suka tarar da Juma tana jera abinci, suka zauna suka ci suka ƙoshi kafin su haura sama su bar Juma na kallon TV. Wanka suka shiga. Farida ta kai hannu kan manyan breast ɗin Sira wanda suke a cike kamar a saka allura a tsokane. Ta yi saurin bige mata hannu ta ce, "Ke, ban son ki taɓa jikina, ai na gaya miki ne ce miji." Farida ta yi murmushi kawai yayin da ta ci gaba da wankanta. Kan bed suka baje. Sira idon ta har wani ruwa-ruwa suke mata don sha'awa. A haukace take matsar Farida tana enjoying, duk yadda take kyamar kiss amma yau sai da ta yi shi. Hakan ya saka Farida fara mayar mata martani har ta yi nasarar haye Sira. Bari mu leƙa Dubai don sanin wani hali Daddy yake ciki. Gaban Daddy ya faɗi yayin da kofin hannunsa wanda yake shan ruwa ya faɗi ƙasa tare da fashewa nan take. Da sauri ya lalubo wayar Juma, ringing biyu ta ɗaga. Murya cike da tashin hankali ya ce, "Je ki ɗakina ki buɗe system ɗina, ina son yin Apple bidiyo." Cike da murna Juma ta nufi ɗakin shi ta yi yadda ya ce, ai kuwa Apple ɗin ya shigo, commandar ta ya fara yi yana gaya mata abubuwa, tana ta danna system ɗin, can sai screen ɗin ya rabu biyu. Kafin Juma ta kai ga magana, ihun Sira gami da bidiyon Excel ɗinta suka fara tafiya. Idon Daddy suka yi jawur, jijiyoyin kansa suka fito raɗo-raɗo yayin da zuciyar shi ke tuƙuƙi yana mai kallon yadda Farida ke saka yatsa a jikin Sira. Shin miye sirrin da ke da kwai tsakanin Daddy da Sira? Tambaya ta farko. Ga Farida tana jiyar da Sira daɗi ta hanyar saka mata yatsa. Shin me hakan zai haifar ma Sira? Wace ce Juma? Miye dalilin da yasa suke ɓoye wani sirri ita da Daddy? Bashir ya kasance mai babbar halitta. Shin Badiya za ta iya ci gaba da zama da shi ko yaya? Zai kiyaye shawarwarin da Dr. Rakiya ta bashi ko yaya? Kalolin maza guda nawa ne? Ta yaya za ki gamsar da mijinki? Na faɗi uku, saura kuwa sai page ta gaba. Waye ɗan acaɓa? Wace ce rayuwa zai yi? Miye dalilin saka sunan ɗan acaɓa a wannan littafin? Abun arziki ai na yi shi. Alhamdulillahi yan uwa, ku zo mu je da gudu, kar ku sake ku sa a hankali, ku fa biyo ni. To ku laɓe don nima laɓewar zan yi. Mu je zuwa, na sha ruwa. Har wani irin shiɗewa Sira ke yi tamkar za ta mutu tsabar yadda daɗi ke ratsa ta. Farida kuwa sai ƙara tura yatsarta take ciki tana tsatsaga mata. Nishi kawai Sira ke yi yayin da dukkan jikinta ke rawa alamun tana enjoying. Farida ta ɗan dakata kafin ta kalli Sira wacce idon take lumshe suna zubar da hawaye gefe da gefe idonta. Aka ta ware jajayen idon uwan da suka yi ja sosai tsabar sha'awa. Bakin ta yi mata nauyi balle ta yi magana, kawai hannun Farida ta kama ta ɗora a private part ɗinta alamun ta ci gaba da yi mata. Farida ta fara shafa saman gun ta wasa da ɗan dabinon Sira, ta saki ƙara tare da fidda sauti, "Wash ah, daɗi Farida, ci gaba da yi min." Wani irin murmushi Farida ta yi kafin ta sake babban yatsanta na dama a cikin jikin Sira, ɗayan kuma tana murza mata belinta. A haka a haka ta fara kafin ta rinƙa yi da sauri har wajen yana fidda sautin ɗas ɗat ɗat. Sira ta fara yin nishi tana jin wani irin abu na ƙara ƙaruwa a mararta, sannan ga wani abu wanda ya fi komai daɗi na ratsa ɗan belinta. Cikin gabanta kuwa ba a magana don ji take yatsan Farida bai cika ta sosai ba. Ihu shashsheka gami da hawaye Sira ta fara yi lokaci guda alamun kawowa ɗinta yana dab da zuwa. Masu son jin cikakken bayani su nemi littafin Abincin Wani. Tamkar wani famfo haka Sira ta fara tsirtar da tana jin wani irin abu mai kamar zafi ya rufe sassan jikinta. Farida je gefenta ta kwanta tana mai yin dariya. Sira ta rungume ta kyam kafin barci ya ɗauke su. Sai a lokacin Juma ta kashe system ɗin. Daddy kuwa hauka ne kawai bai yi ba. Zuciyar shi ta yi baki wanda ya tanadar ma da Farida mummunar fansa a jikin a kanta.
Ya hayyu ya ƙayyum. Masu sauraro, ba zan ce komai ba, amma mu lallaɓa, mu lallaɓa, mu bi hankali mu gano shin me suke, me Daɗi ya tanada don Farida, yaya kuma za ta kaya tsakanin Juma da su, shin Juma da ta gani me ta ji, shin wai ina mami? Kai, ku dai biyo ni, amsar duk tana wurin Miss Sadauki. Taku har kullum, 'yar baba, mai mana fatan alkhairi.